Zai zama mu'mini sai ya so ni ya fifita ni akan komai, akan iyalansa, akan dukiyarsa, akan siyasarsa, akan kasuwancinsa, akan hular takalmin soja, akan dukiya, akan kujera, akan komai. Har kaga siyasarka ko kungiyancinka ko kujeranka ta tun maka abin da manzon Allah ke so, to dama ba ka tabbatar da kai ba mu'mini ba ne. Manzon Allah ke la yu'minu. قال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن أنس بن مالك قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم. من ذا الله صلى الله عليه وسلم شيء أي بزي زمو مؤمني بزي إيماني بزي سامو إيماني با حتى أكون أحب إليه. Sai ni manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na zama mafi soyuwa zuwa gare shi min waladihi da ɗansa, wa walidihi da ubansa, wan nasi ajma'ina da dukkan mutane baki ɗaya. Ka an taqula hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa bintihi wa walidihi wa walidatihi wan nasi ajma'ina da dukkan mutane. Dukkan mutane inna malamin ka ya shigo ciki, malamin na ya shigo ciki, shehun ka ya shigo ciki, Shehu na ya shigo ciki, ƙungiyar ka ta shiga ciki, ƙungiyar ta shiga ciki, ƙungiyar kowa ya shiga ciki. Duk sa'an da ka fifita wani abu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu imani. Dama rashin imani shi ya kawo ka fifita wani abu kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال الإمام أبو سليمان الخطابي في معالم السنن. الإمام أبو سليمان الخطابي وانا babban malami ne da shafi yake lam yurid bihi hubbu tabi'i bal arada bihi hubbu al-ikhtiyar. Wannan so da ake nufi ba ana ake magana ba ana nufi so na tabi'a ba ce, a'a so na zabi, ka zabi makanka. In ba haka ba duk dan adam tabi'a sai so ya so kanshi, ba haka ba ne? Tabi'a ka ce kana son kanka fiye da komai, ka fi son kanka fiye da komai. To ana son ka zaban ma kanka cewa ka fi son manzon Allah har da ranka, kamar yadda manzon Allah, kamar yadda ya faru tsakanin Sayyidina Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. لأن حب الإنسان نفسه طبع ولا سبيل إلى قلبه. قال فمعناه لا تصدق في حبي. من ya ce abin da ake nufi da wannan shine la tasduqu fi hubbi, ba za ka zamo mai gaskiya ba a cikin sona ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hatta tusmiya fi ta'ati nafsak ko hatta tasna fi ta'ati nafsuk. Ba za ka zamo mai son manzon Allah da gaskiya ba sai ka yi fana'i a cikin son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ranka na son manzon Allah, zuciyarka na so, jininka na so, naman ka na so, zagin ka za a yi, ba ka za a yi, kin ka za a yi, son ka za a yi, kai da manzon Allah kake so. Haka ke uhibbu rasulullahi shauqan wa hisbatan la'alli gadan huwa alladhi kuntu azma'u. Ba ka faɗa ba? Wa tu'thiru ridaya ala hawaka. Manzo Allah ce ka fifita abin da ne nake so ni manzo Allah kan abin da ranka ke so. So kenan fa duk wanda yake ma ƙarya ka tsinka abin da malamai suka faɗa kenan. Kai fana'i ranka sai zuciyarka, ranka yi fana'i akan son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda aka ce manzo Allah ke so shi kake so, ko dukan ka za a yi, ba ka za a yi, hana ka za a yi, jin daɗi za ka yi, rashin jin daɗi za ka yi, kai dai manzo Allah kake ƙauna, mai manzo Allah ke so, ba ka ba kowa, kowa ya tafi sai barka. Kana son manzo Allah, kana son Allah da manzon sai ishe ka. Duk wanda bai yarda da haka ba ka ba shi. Wa in kana fihi halaku, ce ko da a ce ce manzo Allah ce ka fifita abin da nake so kan son zuciyarka, ko da a ce halakan kana cikin abin da nake so ne, kaga cewa eh ka yadda ka halaka kan manzo Allah ya yadda, manzo Allah ji daɗi, kowa ya kashi, kowa ya riƙe dukiyarsa, kowa ya riƙe kayansa, tunda manzo Allah ya yadda buƙatar ka ta biya. Shine san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ka ɗauki san manzon Allah kana tara kuɗi, kana tara dukiya, kana tara duniya. هذا كلام الخطابي. وقال ابن بطال والقاضي عياض، ابن بطال ده القاضي عياض اليحصبي سكتي، وغيرهما ده وإنسو رحمة الله عليهم الله يجزاهم سكتي. المحبة ثلاثة أقسام. سو ko soyayya sun kasu kashi uku. Dama a makarantar Darul Hadith shekaru bacin Buhari mun faɗa ko muka ce so kalma ce da in an danganta ta ga iya mutum, kana son iyayenka, mahaifiyarka da mahaifinka, kana son matarka, kana son ɗanka da ɗarka, duk so ne. Amma duk inda aka dangana so sai ya ɗauki ma'ana daban. Ba haka ba ne? Mutum baya son iyayensa, baya son ƴaƴansa, baya son matarsa, duk so ɗaya ne?
To ina ma'anar so in an dangata shi zuwa iyaye, mahaifinka da mahaifiyarka? Ina ma'anar so a wajen? Eh? Ha? Ka haɗa sama da kasa ke. Ƴaƴanka su kake so su so na tausayawa, iyayenka kana so su ne so na girmamawa da biyayya. Ba haka ba ne? Kana girmama su, kana musu biyayya. Ba haka ba ne? Ƴaƴanka kuma kana son su so na mai tausayawa. Matarka kuma fa? Iyayenka kiyayya ce su? Suna su kiyayya ne? Ha? A to me so me akwai masu tsakanin so da soyayya ne? Eh? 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 Na iyayenka suna kiyayya ne? So shi da girmamawa duk na ƙauna ne, na tausaya duk na ƙauna ne. Ba haka ba ne? To suka ce soyayya ko so ya kasu kashe uku. Mahabbatu ijlalin wa i'zamin, so da ƙauna na girmamawa, ka mahabbatil walid, kamar yadda kake son iyayenka, mahaifinka da mahaifiyarka, ba girmamawa da biyayya a ciki. Wa mahabbatu shafaqatin wa rahma ka mahabbatil walad, so kuma na tausayi da jin kai kamar yadda kake son ƴaƴanka. Ba haka ba ne? An je kai ƴaƴanka biyayya, su aka ce su yi ma biyayya ko? Wa mahabbatu mushakala wa istihsani ka mahabbati sa'irin nas. Da so kuma haka yake ko? Ina ma'ana mahabbatu mushakala? Matarka sai tana son ka za ka so ta, in ba ta son ka fa? Uban kan ba ko ba son ka kai sai aka ce wajibi ne kai ne. Akwai bambanci ko ba bambanci? Matarka sai tana son ka za ka so ta, abokin ka sai yana son ka za ka so shi, dan ƙungiyar ka sai yana, in matarka ta tsare ka ba ta son ka fa? To amma uban ka ko ba ya son ka sai kai yaya? Dole ka so shi, dole kai masa biyayya, dole ka girmama shi. Ba haka ba ne? Sai ce fajama'a sallallahu alaihi wasallam asnaf al-mahabbati fi mahabbatihi. Yace waɗannan guda uku duk manzon Allah ya tara su a cikin san shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dole ka so manzon Allah, saboda ba zai taba yiwuwa kana musulmi manzon Allah baya son ka ba. Dole ka so shi soyayya na girmamawa da biyayya. Dole ka so shi na ka tausaya, ka kare addini, ka kare sunnarsa. Dole ka san shi dan ya maka alkhairi. Ta amma babu mashakala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba za a ce dan ba dukkan musulmi manzo Allah na san shi. Yasa wajibi ne akan dukkan musulmi ya so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai dai fassara soyayya din da so, to shine za mu zo mu ji ko insha Allah. قال ابن بطال رحمه الله تعالى: ومعنى الحديث، إيش معنى وانا حديث؟ أن من استكمل الإيمان، duk wanda imaninsa ya cika, ya samu imani sosai, wa sahaha imanahu, alima anna haqqan nabi sallallahu alaihi wasallama akadu alaihi min haqqi abihi wa ibnihi wan nas ajma'ina. Yace wanda ya samu imani mai kyau, cikakken imani, zai yi kini cewa haƙƙin manzon Allah a kanka ya fi ƙarfi da haƙƙin ubanka, uwarka, ƴaƴanka, matanka, shehunka, malaminka, ƙungiyarka, duk wani abu. Son manzon Allah ya fi ƙarfi a kanka sama da son kowa, kowa ne. Yace saboda me? Li anna bihi istanqadna min an-nar wa hudi istunqidna min an-nar wa hudina min ad-dalal. Yace da manzon Allah ne aka tsirar da mu daga wuta, aka shiryar da mu daga bata. Ba haka ba ne? Imamul huda laulahu ma urifa al-huda. Ba haka ba ne? Imamul huda laulahu ma urifa al-huda. Ba haka ba zai fada ba? Atawal wara fil jahli kad balagu. Ba haka ba ne? Ya zo ya tarar da al'umma suna cikin jahilci, wane mutum? Amma da albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna maka yi kaza, kar kai kaza, yi kaza, har manzo Allah ya bar duniya abin da yake fama kai ɗin nan Allah ya kwato ka daga barin wuta ka shiga aljanna yadda ya shiga. To ka nuna min wani makhluki ne maka wani alkhairi irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال القاضي عياض رحمه الله، القاضي عياض اليحصبي الله يجزاه يتي: ومن محبته صلى الله عليه وسلم، ya ce yana cikin ƙauna da son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nasratu sunnatihi wa zabb an shari'atihi wa tamanni hudur hayati.
Yace yana cikin son manzon Allah ka taimaki sunnar Manzon Allah, ka yada sunnar Manzon Allah, an baka ne ko an hana ka ko an ki ka kai ko an soka ka ga dai cewa kai sunnar Manzon Allah kake taimakawa, ba sunnar ka ko sunnar malamin ku ko shehun ku ko gidan ku ko garin ko kauyen ku ba. A'a, sunnar Manzon Allah ka zama ta ɗauke duk wata sunna, kai shine abin da kake so, a zage ka, a yabe ka, a baka, a hana ka, saboda kana son ka samu ka shiga cikin waɗanda suke ƙaunar manzon Allah ƙauna ta gaskiya. Alqadi Iyad kenan fa wanda ya ashafa bi ta'rifi kufil Mustafa, shine yake wa min mahabbatihi sallallahu alaihi wa sallama nusratu sunnatihi, kaga kana taimakon sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wal jadd an shari'atihi, ka zama da'iman kana kare shari'ar manzon Allah, baka yadda wani ya faɗi wani abu sai ka zaro takobi, ka zaro alkalami, ka cire harshenka ka faɗa, a zage ka, a yabe ka, a baka, a hana ka, a soka, a tsane ka. Allah kaɗai shi ne, inna Allah huwa Razzaq, Allah shi ne mai azurta bayansa, babu wanda makhluki ne sai azurta ka sai Allah ne halicce ka. Da kai da shi da kake duba abin da lokacin yana cikin mahaifiyarsa aka zo rubuta arzikin, yana kana shi aka zo yayin aka rubuta naka, yayin ka kana shi kuma kana shi. Kuma ran da Allah bayar zai ɗauko ya mika, ko yana so ko baya so. Ran da Allah bai bayar ba, ko mahaifinka ne ba zai ba. Mun gane ko? Wal zabbi an shari'atihi wa tamanni huduri hayati, ka ringa jin cewa ina ma da ka rayu zamanin manzon Allah, a ce za a je yaki, ka gani ina za ka bi, ka shiga gaban manzon Allah, ka zo bayan shi, ka zo gefe, ka zo nan. Sai na Abubakar kenan suna tafiya da manzon Allah har sai ka ce ya zautu ne, ana cikin tafiya ya ga shi manzon Allah ya ga Abubakar ya zo gaban shi, ana cikin tafiya sai ga ya koma baya, ya ga ya dawo, ya lafiya na Abubakar, me ya faru? Ya ce wallahi manzon Allah muna tafiya sai na rinka tunanin kar su zo maka a gaban ka, sai na zo in sun zo na kare su. Sai ina cikin tafiya sai zo mai cikin tunanin anya ko kar su zo maka a bayan ka, sai na zo. Sai sa ka ina ta kewaya, ina ta kewaya, ko ina suka kullo na kare ka, ni na mutu kai ka rayu. Shine ma'ana fadainahu bil arwahi law kana yuhtada fa kullun bihi ba'da dhalali kad ihtada. Aure kaunarka da manzon Allah, ƙaunar manzon Allah da gani haka yake, wallahi in ba haka yake ba kai ta fama kai kai tsakaninka da Allah aka gyara, amma yaudara da ƙarya da menene da menene wallahi kanka kake cuta. Sai shekaru nawa mun kawo misalai, kalla ka gani wani dan wani dan wani ya ce yana ƙaunar sunnar Manzon Allah sai ka tsane shi. Shi wani ɗin nan ya ce yana son ƙungiyarka ko ɗariƙarka sai ka so shi. A wannan hali dan Allah shi ka so ko shi ka ki ko manzo Allah kake? Da a ce shi zatin sa ka tsana ko ya shigo cikin ƙungiyar ka ko ɗari ka zaka ce baka ƙaunar sa. Dalili da ya zo cikin ya faɗi abin da kake so sai ka kaunace shi, amma da yake a'a ni sunnar manzo Allah nake sai ka ce baka ƙaunar shi. Shedan babu halin, shedan babu irin shi ba ta inda baya zuwa mutane ba. Sai kai kaman kana yin baka wallahi tuni zai raba ka da imani, tuni zai raba ka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shedan ya bi sayyidina Adam cikin aljanna ya batar da shi, kai ya zo maka Kano ko ya je Ghana ko ya je Sierra Leone, shine zai maka wuya. Ya je unguwa kaza, ya je unguwa kaza, ya shedan ya shigo biyu ke ya yi sauƙi ko ya je aljanna ya batar da annabi Adam. Shiga Kano shi ya fi mai shedan wuya ko shiga aljanna? Wanne ya fi masa sauƙi? Ya shigo Kano, ya je Jos, ya je Lagos, ya je Accra, ba inda ba zai je ba.
Eh.
To yayi dai shiga wajen annabi Adam, telefon yayi, salula yayi, internet yayi, ba ka da yadda zaka yanzu al'amura duk sun fito fili. Aka ce maka ya je aljanna ya musu kaza, ya musu kaza. Ba a ce maka salula yayi ba, ba a ce telefon yayi ba, ba a ce internet yayi ba, ba a ce menene yayi ba, aka ce maka yayi. Tunda al'amura sun bayyana yanzu kana ɗaukar magana kana buga halo sai ka magana da wanda ke birnin Sin. To shi kenan al'amura duk sun zo sun zama ko ba su da ban mamaki ke, ba su da wuyan fahimta kenan. Mun gane ko? Abinda ake so ka auna imaninka ka gani. An ce ba za ka zama mu'mini ba sai ka so wani dan Allah, dan yana son Allah da manzansa. Wani ya zo ya ce sunnar Manzon Allah nake so, kace baka yarda da shi, baka son shi. Ya ja birki ya zo ya ce sunnar ka nake so, kace ka yarda da shi, kana son shi, ka buga ruwan sanyi ka sha. Dan Allah sunna da sunna kake so ka tsana ko shi kake so ka tsana? Sunnar manzon Allah ce baka so, manzon Allah ya baka ƙauna. Kuma kada kai mamaki sai shedan ya karma ƙauna manzon Allah fa tun shekara 100 ba abin da shedan ba iya yi. Ya je saka maka shiriri ta shakkiyanci, kana yi kana ganin kana shakkiyanci, kana rashin kunya, kana iskanci, kana ganin wani abin kirki da kake yi, kuma iskanci da shakkiyanci da rashin kunya kawai shi gada abin da kake yi kenan. Shedan ya raba ka da manzon Allah tuni saboda ga ka'idoji. Alqadi Iyad ya ce wa alamatu mahabbatihi, alaman ƙaunar manzon Allah Ittiba'u sunnatihi.
Eh.
Yace sai ka taimaka ma sunnar Manzon Allah, ka kare addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rinka jin ma ina da ma ka rayu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yabdulu malahu wa nafsahu duna kai kashe dukiyarka da kanka, rayuwarka, ka sadaukar da rayuwar dukiyarka saboda kare sunnar Manzon Allah, addinin manzon Allah, shari'ar manzon Allah. Ba ka ɗauki sunan manzon Allah kaje kana tara kuɗi ba, kana a kawo a kawo a tattara a tafi, a kawo a kawo a tattara a wai menene. Ka ciyar da dukiyarka saboda manzon Allah, sunnar Manzon Allah ta yaɗu. Ka ciyar da dukiyarka saboda shari'ar manzon Allah ta yaɗu. Amma kana ka ɗauki sunan manzon Allah kana tara kuɗi, kana tara duniya, banda duniya ba abin da ke gaban ka ce kana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ƙarya kake yi. Muna akwai ma'aunin da ake auna imanin kowa, kowa aka ƙyale shi, an ƙyale shi ne, an san matsayin shi, yasa ba a baka lokaci akan shi. In ba haka ba kowa za a ɗora shi kan mizani, sai kai hawaye, sai kai mamaki wallahi.
Eh.
قال وإلا تبين ما ذكرنا تبين أن حقيقة الإيمان لا يتم إلا بذلك. Yace in ya bayyana to ya bayyana cewa i hakikanin imani ba zai cika ba, bai zai cika ba sai ka fifita manzo Allah kan kowa. Misali a zo ana taya manzo Allah ba ka tsima ba, da an kira sunan malami ka ko Shehu ko gari ko ban ka tsima, dan Allah ka fifita
Malam.
malaminka ko kungiyarka ko shehunka ko shugaban kasarka ko gwamnanka ko menene suka fifita kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba matsala ce da take karɓan wasanni ko shi ce, a'a, abubuwa ne da suke fili wanda kuka so suke ba sa fahimta, kowa yana fahimtar me yake gudana. Mun gane ko? ولا يصح الإيمان إلا بتحقيق إعلاء قدر النبي صلى الله عليه وسلم ومنزلته على كل والد وولد ومحسن ومفضل. من gane ko? Yace ba za wala yasihu al-iman, imani ba zai taba inganta ba illa bi tahqiqi ila'i qadr an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka tabbatar da ka ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa manzilatihi, da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ala kulli walidin, akan duk wani uba, ubanka ne ko ubana ko ubanta ko ubansu ko ubanmu ko uban kowa, ka ɗaukaka darajar manzon Allah akai. Ana yaban manzon Allah, kira sunan manzon Allah, kai masa salati, in tsimani ka tsima. Amma kira sunan manzon Allah, a yabi manzon Allah sau uku, ana kira sunan ubanka ko ɗanka ko malaminka ko shehunka ko menene gwamnan kaga ka zama a billahi allazi la ilaha illa huwa kafi fi ta wani kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akan haka baka da imani. Wa muhsinin, duk wani wanda ya taba kyautata maka ka ji daɗi, kowane ne mai shi, gwamnan kasan ku ne, sarkin kasan ku ne, shugaban kasan ku ne, gonaki ya baka, makami ya baka, kuɗi ya baka, ko menene, ka rinka ganin cewa duk da cewa duk da abin da kai min na alkhairi fa ba zan taba yadda na ga fa ana wulaƙanta shi sunnar manzo Allah ko addinin manzo Allah fa in ji daɗi ba a raina fa, har abada wannan cinikin ba zan yi ba. Ko menene a riƙe ma hadu lafiya ba haka ba ne. Wa man lam yataqid hadha wa ataqada siwahu falaysa bimu'minin. Duk wanda bai kudurci waɗannan abubuwan da aka faɗa ba, ya kudurci wani sa, falaysa bimu'minin, ba mu'mini ba ne. Kada ka yadda a yaudare ka fa. Magana ta lokaci yanzu, lokaci ya kai na kowa ya fahimci komai. Ba matsalan yaudara ko ba duhu ko menene rufa ido ko menene, a'a, komai fili ya to addinin Allah fili ne, alqur'anin Allah fili yake. Yasa babu wani zance koye koye menene da menene. Kasancewa imanin ka daidai ke ko kuskure, ina za ka koya shike. Dama an bayyana maka duk ka'idojin yadda za a yi imanin ka inganta, in kuma ka take son zuciya ka halaka. هذا كلام القاضي رحمه الله والله أعلم. إيه؟ إيه؟ To, ya ce in an ce ba mu'mini ba ne, ya zama kafiri kenan, ba musulmi ba ne? Eh? Aha, musulmin ma aka ce ne wai sai kuwa ne wai jabu ne. Musulmi ne amma musuluncin ma suna ne. Ai ba yadda za a yi baka ƙauna manzo Allah ka zama ba musulmi. Munafiki ne, nifaka ke. Nifaka ke. A nan in an kore imani an kore har musulunci ba. Ko kuwa? Eh?
Kaga wai dama akan musulmi ake magana. Akwai in aka ce mu'mini aka yi shiru musulmi ya shiga, aka ce musulmi aka ce mu'mini, aka ce musulmi mu'mini, to ma'anar kowanne ya ɗauki ma'anar. Mun gane ko? Akan wannan duk wanda ya fifita wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko wani akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, imanin ya rasa ko har musulunci. Babu dalili ala anna min khisal al-imani an yuhibba li akhihi al-muslim ma yuhibbu li nafsihi min al-khair. Babin da ke nuna cewa yana cikin ɗabi'un imani ka so ma ɗan uwanka musulmi abin da kake so ma kanka na alkhairi. Ma yuhibbu li nafsihi min alkhairi, ma'ana alkhairin da kake so ma kanka ka so ma ɗan uwanka musulmi. Kada ka zama kai kana son ma kanka alkhairi sa'an nan kuma kana neman ɗan uwanka musulmi sharri. Akan me? المسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا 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 haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. قال حدثنا محمد بن المثنى وابن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر قال حدثنا شعبة قال سمعت قتادة يحدث عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه أو قال لجاره ما يحب لنفسه. وإن مسألة suna da matuƙar muhimmanci fa. Sai ka rinka mamaki, to ya za a yi mutum ya fifita wani kan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma gashi ana fifitawa. Ba a cikin Kano wani faɗa a cikin kasa ta ce manzon Allah ma in ya zo yanzu a wancan sifan yayi zaman sa, mu ga manzon Allah mu ba a faɗa ba. Wallahi tallahi wannan kalma kafirci riddati wajibi ne akan sarki a kawo wannan fadan sarki. Wallahi sai sun tuba maka Allah sai ran lahira sai Allah ya tsaya da sarki, sai Allah ya tsaya da gwamna, ya tsaya da majalisa, kifta duk sai Allah ya tsaya. A ci zarafin manzon Allah kuwa na mai shiru, wallahi sai an kawo su.
Eh.
Sarki ya zazzare idanu, dan mai a cikin birnin mu a kasan mu za a yi kuma manzon Allah cin zarafi? Abinda muke zaune muna kuma muke karewa ke.
Eh.
Gwamna ko wane ne shi ya zazzare idanu, dan me amfanin mulkin mu muna zaune a cikin manzon Allah zarafi? Me amfanin mulki ya kare mana? A kawo shi ko wane ne. Majalisa ta fada, chief judge fada, wa'ad kwamishinan yan sanda mutum na zaune ban a kamo shi a je lafiya. Kwamishinan yan sanda da hula da mai ce dan me za a zauna muna musulmai a zarafin manzon Allah muna kallo? Ko ka tuba ko ai ma hukunci. To wallahi kowa zai fara shiga taitayi. Har kwamishinan yan sanda yanzu kare manzon Allah yake, kare addini yake, ma'ana addinin shiga kan komai. To yanzu sai kowa ya fara shiga taitayi sa. Amma kana tsoron wani ko zai ma tsubu ko zai ma sihiri ko barka jawo shi. Wa ma hum bidarrin bihi min ahadin illa bi iznillah. Wallahi tallahi ba mai mallakar tasiri sai Allah. Zai iya kulla sihiri, zai iya kulla shakenci, zai iya kulla komai, yayi tsafi, yayi tsafi, yayi komai da komai. In Allah ya kare ka, wallahi tallahi sun ƙarya suke yi. Yace wiqayatullahi aghnat am da'afatin min ad-duru'i wa an'alin min al-kutub.
Eh.
Wa man takun bi rasul bi du'a'i rasulillahi nusratuhu in talqahu al-usd fi ajamiha tajid. Abadan ba wanda za a sasantawa matuƙar kai manzo Allah mun kamo nan daga gaban manzo Allah ko kai izgilanci, wallahi tallahi sai a fito na fito ko wane ne. Me zai faru? Eh, me ya faruwa ba? Me zai faru? Me aka tabai banda surutu da zage zage da me aka tabai? A ga sarki ya fushi da fushin Allah da manzansa, gwamna ya fushi da fushin Allah da manzansa, majalisa sai ya fushi da fushin Allah da manzansa, mutum jaji ya fushi da kwamishinan yan sanda ya fushi da fushin Allah da manzansa. Wallahi tallahi za ku ga shakeci na buya ɗaya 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 ɗaya. قال سمعت قتادة يحدث عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه أو قال لجاره ما يحب لنفسه. Babu wani wanda zai samu imani a cikin ku sai in ya so ma dan uwansa ko makocinsa irin alkhairi da kake so ma kanka. Kana son ɗanka ya samu lafiya, ka so ɗan shi samu lafiya. Kana son ƴarka ta ci jarrabawa, ka so ƴarka ta ci jarrabawa. Kana son ƴarka ta samu mijin kirki, ka so ƴarka ta samu mijin kirki. Kana son ɗanka ya samu mijin kirki, matan macen kirki, ka so ɗansa samu macen kirki. Kana son zama lafiya, ka so masa zama lafiya. Kana son ayi wada duk abin alkhairi, kai masa fatan haka ɗin. Samun shi ba hana samun ka, sai dai kara maka albarka saboda ka kyakkyawan niyya, kai abin da Allah ya ce kai, sai dai abin da ka samu kuma Allah ya sa ma albarka a ciki. Amma har kai kana son alkhairi, kana Allah da kaga makocinka ko ɗanka musulmi ya fara ci, a to shikenan kai shakkan cikin imanin ka ko. وحدثني زهير بن حرب قال حدثنا يحيى بن سعيد عن حسين المعلم عن قتادة عن أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده. نن سي manzo Allah ya kara da rantsuwa, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa. Manzo Allah ya rantsuwa, ba wanda ya ce masa ya rantsuwa, ba mai bai shi ba shi rantsuwa, amma da ya ƙarfafa maka wannan matsala ya ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da sarkin da raina ke hannunsa, la yu'minu abdun, nakira fi siyakin nafi, babu wani bawa ko baiwa da zai samu imani ko zai imani hatta yuhibba li jarihi, har sai ya soma makocinsa, aw qala li akhihi, ai har sai ya soma dan uwansa musulmi, ma yuhibbu li nafsihi, abin da kake so ma kanka na alkhairi. Akan haka duk sa'an da kake son mashakin makocinka sharri da kai, duk sa'an da ka nufi dan uwanka musulmi da sharri ko makocinka fa, kai ne farkon wanda ya cutu da abin nan. Ko ta yi sharrin ta same shi, ya same shi ko bai same shi ba, kai ka rasa imanin ka. Kana yi masa mummunan niyya, mummunan manufa, mummunan kulle kulle, daga nan ka rasa imanin ka kai. Ko ta yi abin ya cutar da shi ko kai ya cutar da shi, kai ne farkon wanda ya cutu da abin da kai, don ka rasa imanin ka. Mun gane ku? Babu bayani tahrim iza'il jar, babin da ya zo na bayanin haramun ne ka cuci makocinka. Ko? قال حدثنا يحيى بن أيوب وقتيبة بن سعيد وعلي بن حجر جميعا عن إسماعيل بن جعفر قال ابن أيوب: حدثنا إسماعيل قال أخبرني العلاء عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: من ذا الله صلى الله عليه وسلم يتي: لا يدخل الجنة، بزي شجاء الجنة با. من ذا الله بزي شجاء الجنة با. Sai ka ce wane ne wannan? Wane ne manzon Allah ya tabbatar da cewa ba zai shiga aljanna ba? Wane ne manzon Allah ya kore shiga aljanna gare shi? Wane ne manzon Allah ya hada shiga aljanna? Qala man la ya'manu jaruhu bawa'iqa. Duk wanda makocinsa bai amince da sharrinsa da kulle kulle sa, manzon Allah ba zai shige ce ba za ka shiga aljanna ba. Duk sa'an da makocinka bai zauna lafiya ba sanadiyan ka, kana kulla mishi, kana mishi, yana shakka, yana jin tsoro, kana mai kulle kulle. Albawa'iqu jam'u ba'ika, shine sharri, kulle kulle. Duk sa'an da makocinka ke shakka, kana kulla masa kaza, kana masa kaza, kana masa kaza, zai samu kwanciyar hankali ba zai samu kwanciyar hankali ba. Manzo Allah ce wallahi ba za ka shiga aljanna ba, kai ba dan aljanna ba ne. Eh, makocinka aka ce, makocinka. Malamai suka ce makoci gida 40 ne. Daga wannan masallacin gida 40 zuwa Kabuga, ai sai ka hada da Toyo ko nan kuma gida 40 sai ka gafa da ka hada da dan Agundi, nan gida 40 sai ka hada da Ja'in ko nan kuma gida 40 sai ka hada da Tal'udu. Duk makotanka ne, su zauna lafiya da kai. Kar a ga musu sharri, kar ka musu kaza, kar ka bata musu ya, kar ka yi matan su, kar ka yi musu sharri, sun iya zamana suna zaune lafiya. Amma ana shakkan ka, zaka hauro musu, zaka turo musu, zaka aiko musu, zaka kulla, zaka yi kaza kaza kaza. Manzo Allah ce kai ba dan aljanna ba ne. Allahumma ajna fi man hadayt, wa afina fi man afayt, wa tawallana fi man tawallayt, wa barik lana fi ma a'tayt, wa qina wasrif anna sharra ma qadayt, fa innaka taqdi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayta wa la yu'izzu man adayt, tabarak rabbana wa ta'ala. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم.
يقول المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى: باب, ya ce wani babi, واضرب لهم مثلا أصحاب القرية. Ya ce الآية, ya ce malam ya kawo ayar surat Yasin, ya ce واضرب لهم مثلا, ya ce ka buga musu misali أصحاب القرية, mutanen nan mazuwa alqarya, qaryan Antakiya kenan. Iz ja'aha al-mursaluna, a ma'ana karyar Antakiya aka ce a buga misali, misali tun daga farkon rayuwar karyar ko tsakiya ko ƙarshe, ko wata mas'ala ake son a ɗauka don a bayyana ma mutane su yi izina.
Yace iz ja'a al mursaluna, iz zarfin kenan ko yayin da, lokacin da, sa'ad da, zarfu zamani kenan ko makani? Zarfu zamani. Ma'ana duk tarihin wannan abin da ake son a ja hankalinka akai, iz ja'a al mursaluna, yayin da manzannai suka zo musu. Iz arsalna ilaihim ithnaini, lokacin da muka aika musu mutane biyu, manzannai biyu, fakazzabuhuma, sai suka karyata su, fa'azzazna bi salisin, sai muka ƙarfafa kuma da na uku. Faqalu inna ilaikum mursaluna, sai suka ce da su mu, suka ce inna ilaikum mursaluna, mu manzannai ne zuwa gare ku. Qalu ma antum illa basharun misluna, ai suka ce ai ku ba komai ba ne sai dai mu dan adam, mutane kaman mu. Ma'ana su suna ganin da in za a aiko wani abu a aiko sama da dan adam. Wa ma anzala ar-rahmanu min shay'in, sai suka ce ai Allah madaukin sarki ar-Rahman allazi huwa min sifatihi ar-Rahman ma anzala min shay'in, ai Allah bai saukar da komai ba. In antum illa takzibuna, ai ku makaryata ne kawai. Qalu, sai suka ce rabbuna ya'lamu inna ilaikum lamursaluna, Ubangijinmu ya sani, yana sane da cewa mu manzannai ne zuwa gare ku. Wa ma alaina illa al-balagul mubin, ba mu da yadda muka iya, ba mu da abin da za mu yi muku sai mu isar da saƙon da aka ce mu kawo. Ba mu da wani abin da za mu yi sai dai mu kawo muku saƙon da Allah da aka aiko mu zuwa gare ku. Qalu, sai waɗannan mutanen suka faɗa ma manzannai, inna tatayyarna bikum, ai mu mun samu shu'umanci da gare da ku. La in lam tantahu lanarjumannakum, in ba ku tsaya, in ba ku daina wannan kiraye kiraye wannan abubuwa ba, wallahi za mu jajjefe ku. Wala yamassannakum minna azabun alim, za ku samu kuma azaba mai radadi daga gare mu. Qalu, sai manzannan suka ce sa'irukum ma'akum, ai shu'umancin ku na tare da ku. A in zukirtum, yanzu dan an tunatar da ku an kawo muku abin alkhairi, bal antum qaumun musrifuna, a'a ku dai mutane ne mabarnata. Abinda Imam al-Bukhari yake sai ya kawo kenan. Fa'azzazna, qala Mujahidun shaddadna, ay qawwaina, muka ƙarfafa, muka ƙara aika na uku dan ya karfafi wa'ancan. Qala Ibn Abbas ta'irukum, Ibn Abbas ya fasara ta'irukum masaibukum, masifu masifunku. To inda wannan aya yake tsaya kenan na surata Yasin. To sa'an nan sai malam kuma ya ce babu qaulillahi ta'ala, babin fadar Allah madaukakin sarki, sai kawo suratu Maryam, sa'an nan ya je kawo suratu Ali Imrana, sai Imam al-Bukhari ya tsintsince su wa'annan ayoyi ya je yana fassara su. To ya kamata ya kyautu a karanta su tun daga farkon su har ƙarshen su dan mu ga menene yaya aka kasance dangane da sha'anin sayyidatuna Maryam ibnatuwa Imrana. Allah madaukakin sarki akwai cikin Alkur'ani suratu Maryam. Maryam namiji ne ko mace? Akwai suratul Nisa'i. Nisa'i maza ne ko mata? Ashe kowa kaga ka zama lalatacce wurin Allah, baka bautata ma Allah ba. Ba kai ma Allah kyakkyawar biyayya ba. In kai ma Allah kyakkyawar biyayya, kowane ne kai gatar ka Allah. Babu gata tsakanin wani dan adam da Allah sai kyakkyawar biyayya. Ko ina kake sai Allah ya ɗaukaka matsayinka, ko kai ɗan wane ne, ko da iyayenka talaka, ko wane ne iyayenka, ko da ake da arna ne suka musulunta, abin da ake so a ga ran da ka karɓi musulunci shikenan gadan gadan, ba wasa ba tsagaitawa, shikenan sai a waye gari ka zama cikin manya manyan waliyan Allah. Saboda dangantaka tsakanin Allah da bayinsa duk mahalicci ne da abin da ya halitta, illa iyaka, babu wata hanya, babu wata kafa sai cikakkiyar biyayya. Qala Allah ta'ala suratu Maryam, suran Maryam, ma'ana wata mace aka ɗauki sunanta aka sa su aka ba ta sura guda ɗaya, sunan sura. Me ce me wannan wace ce wannan matar? Me ta yi? Yaya aka yi? Me ya dangantaka tsakaninta da Allah? Sai biyayya kawai da kiyaye kai. Wa Maryam ibnat Imran allati ahsanat farjaha fa nafakhna fihi min ruhina. A cikin abubuwan da sai masu manya-manyan al'amura ta katange kanta, bata taba yin fasikanci ba, bata taba sallama kanta don talauci ko buƙata ko don son jin daɗin duniya ko wani abu, a'a, ta katange kanta. Ashe ko ke kika kiyaye kanki yanzu sai ki samu daraja wurin Allah, balle ke da kike al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukin sarki ce ibada a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, kaf ha ya ain sad. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa ko ka ce kaf ha ya ain Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. In ka karanta wannan yayi, in ga wa fi wa'ansu suna zai suna isfa'in, wa'ansu kuma suna faje kin idga a cikin. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya, ai mimma unzila ilaika, yana cikin abubuwan da aka saukan maka ambatan rahmar da Allah ya yi wa bawan sawa Zakariya. Ashe akwai wani bawan Allah da yake sunan shi Zakariya. Allah ne ya nassa sunansa a cikin Alkur'ani, ya ce wane bawanmu ne na gari. Tabbas kenan, ba da'a ba da'aya bace, ba da'awa bace, ba talla bace, ba kamfe ba, a'a, Allah ne ya tabbatar. Zikru rahmati rabbika abdahu Zakariya. Ashe Zakariya yana cikin manya manyan bayan Allah. To Zakariya yana da tarihi ai mai tsawo. Sai aka ce izna da rabbahu, in zarf, lokacin da, yayin da, sa'an da ya kira ubangijinsa nida'an hafiya, kira kuma a ɓoye. Me yasa yake nida'an hafiya? Saboda Allah madaukakin sarki kai a ɓoye ko a bayyane duk ɗaya ne a wajensa. Sai malamai suka ce a ɓoye ya fi ladabi, ya fi kuma nesa nesantar riya. Tunada rabbahu, ya kirayi ubangijinsa, sai ya ce ne qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji. Rabbi, duk sa'an da ake kawo kisan annabawa da manzannai cikin Alkur'ani suna roƙon Allah, ana karantar da kai ladabin da zaka yi ma Allah kenan. In zaka roki Allah ya zaka yi, in ka je ka ɗauki wata hanya kuma ka ɓata rayuwarka kuma shikenan. Allah ya shiryar da kai, wa hadainahu najdaini, ya aiko ma manzon Allah, ya baka Alkur'ani. Alkur'ani din kuma bai tsaya ya ce maka ka fassara da kanka ba, ya aiko maka wanda ya fi ka.
الله أكبر.
Duk sa'an da ka je ka sayi inji ko na'ura ko mota ko menene abu mai tsada daga ₦10,000 zuwa miliyan, ba za a taba baka wannan na'uran ko injin ko wannan abin da masana'antar ta kera a ce ka je ka yi amfani da shi ba, sai an hada maka da littafi. Wannan abin makerar masana'anta kaza ta kera shi, sa'an nan ga yadda ake son ka yi amfani da shi, ga irin man da za ka sa masa, ga yadda za a yi saboda a ci moriyar ne wannan abin. Duk sa'an da ka je ka canza sai ka ga abin ya kama wuta ko ya yi bindiga ko ya lalace, ba za ka ci moriyar abin ba. A da Allah madaukakin sarki ya sauka mana da addini, sai ce mu fahimce shi da kanmu, sai ya aiko mana littafin da zai fassara mana wannan addinin.
أكبر.
Sa'an nan kuma bai ce a'a ga wannan littafin pamphlet naku na addinin ku, kowa ya je ya san zuciyarsa ba. Sai ya aiko mana wanda ya fi mu, ya fi kowa, ya ce ka zo duk rayuwarka shekaru 23 ka fassara musu duk abin da ake buƙata a kansu.
الله أكبر. الله أكبر.
Ashe dan Allah wanda ya bata ba shi ya zama ba kansa bata ba. Qala, sai ya ce rabbi, ya Ubangiji. Ma'ana za ka roki Allah ba sanin gari, ladabi ake ma Allah. Yana tawassuli, yana kaskantar da kai, sai rabbi, ya Ubangiji, inni wahana al'azmu minni. Yace ya Ubangiji, ni kasusuwan jikina, kashin jikina yayi rauni. Duk jikin dan adam abin da yafi ƙarfi shine kashinka. In kashinka ya rauni, sauran jikin me kenan? Kinaya ce na cewa ya girma, ya tsufa. Wasta'ala ra'su Shayba, ga kaina duk yayi farfara. Walam akun bi du'aika rabbi shaqiya. Yace ya Ubangiji, dama ban taba tabewa ko hasara ko zamowa mara arziki ba dangane da addu'arka. Duk sa'an da na kiraye ka kana amsa min, kana biya min bukatata. Wannan karon ma ina roƙonka Allah ka biya min bukatata. Ko da yake abin da nake nema ya sabawa tsarin kauni, tsarin rayuwa. Sai kana da kuruciya, sai mata kana da kuruciya, sai akwai haihuwa, sai kana da a lokacin haihuwa. Amma duk sa'an da mace ta kai shekaru 95, ina zancen haihuwa? Duk sa'an da mutum ya kai shekaru sama da 100 ya tsufa, ba ina zancen haihuwa. To a wannan lokacin Zakariya yake neman haihuwa. Aka ce wata riwaya aka ce matarsa ta yi sama da shekaru 95. Wa inni khiftu al-mawaliya min wara'i wa kanat imra'ati aqiran. Yace na ina jin tsoron waɗanda za su jibinci al'amari na bayana, kuma matata bakararra ce, ba ta haihuwa, ba ta da haihuwa. Me nake so gare ka ya Allah? Fa habli, ya Allah ka bani min ladunka waliya. Ya Allah madaukakin sarki, ka bani magaji daga gare ka, waliyan man yali amri, mutumin kirki. Abin da ya roka kenan. Fa habli, hab fi amrin fi du'a kenan ko li jar wa majrur waliyan, ina ma ina iradin waliyan? Habli waliyan maf'ulun bihi kenan. يرثني فعل مضارع مرفوع لتجرده من الناس والجازم والنون من الوقاية والياء يرثني ويرث، والجملة من الفعل والفاعل في محل نصب نأتي لماذا؟ وليا وارثا لي. ويرث من آل يعقوب.
Kuma ya gaji alayen Yaquba. Waj'alhu rabbi radiya. Ya Ubangiji madaukakin sarki, ka sa shi ya zama yardaje, mutumin kirki, bawan Allah na gari. Ya Zakariya, to abin da a Zakariya ya roƙa ke dama ai ya faɗa ma Allah, ya yi kankan da kai ga Allah, ya yi tawassuli, ya ce ya Allah, ai dama tintini duk sa'an da na roƙe ka kana karrama ni, kana girmama ni, kana bani. Tawassuli kenan. Ya yi itirafi da raunin sa gaba ga zatin Allah, sa'an nan ya yi itirafi da Allah mai iya yin abin da duk baka taɓa tsammanin Allah zai yi ba ne, Allah zai iya yi, don Allah shine ala kulli shay'in qadir. Dan abin da ya nema a wannan lokacin a tsarin rayuwa kamar abu ne da ba zai yi ba ko. Sai aka kiraye shi ya Zakariya, sai Allah ya kiraye shi, inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya. Muna yi ma bishara da ɗa dan ka tabbatar da cewa ba tamba ba a cikin sunansa Yahya. Wa sammaituhu Yahya li Yahya, aka ce masa sunansa Yahya dan ya rayu. Ba ma dan da za a baka, kada ka yi tsammani dan ka tsufa, matarka ta tsufa, mahaifa ba za ta je faɗa da ƙarfi ba, ina ya zo zai mutu ba, Yahya zai rayu. Ƙari kan haka, lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mu saka masa takwara ba gabanin haka, babu wanda aka taba kira suna aka saka masa suna Yahya. Zakariya abin da ya nema kenan ko aka ba shi bishara fiye da yadda yake tsammani, sai murna. Wani lokaci murna in ta ɗauke ka sai kaga saboda murna ka rasa ma abin da za sai Yahaya yake qala rabbi anna yakunu li gulamun, ya Ubangiji, ta kaka zan samu ɗa, yaya za a yi in samu ɗa? Wa kanat imra'ati akhiran, matata kuwa bata da haihuwa, bata haihuwa. Wa kad balagtu min al-kibari itiya, ya ce gashi ni kuma na girma na tsufa. Qala kadhalika qala rabbuk, ya ce haka Allah ya faɗa, huwa alayya hayyin. Yace Allah madaukin sarki ya ce wannan al'amarin mai sauƙi ne wurin Allah, inda ma a ce akwai wani abu mai wahala wurin Allah. Kana son ka san dalilin cewa za a iya samu, za a iya baka haihuwa? Wa kad khalaqtuka min qablu wa lam taku shay'a, kai kanka ai da baka aka samar da kai, to me ke da wahala in za baka da? Qala, sai ya ce rabbi ij'al li aya, ya Ubangiji, murna ta ɗauke shi, ya Ubangiji, to a saka min wata alama man da zan san cewa al'amarin haka yake saboda murna. Kana ayatuka alla tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, ya ce to alamar haka zaka ga kwana 3 ko da rai uku, kwana 3 baka iya magana da mutane, baka iya zantawa da mutane. Duk sa'an da Zakariya yake zikiri, yake ambatan Allah, yake ibada, komai zai tafi, amma in ya tashi zai zanta da mutane sai a cire ƙarfin magana, baya iya magana. Aka ce da shi alamar kenan. Fa kharaja ala qaumihi min al-mihrab, dama an ce ba zai magana ba kwana 3 ko, sai ya fito wa mutanensa, almajiransa, muridansa, mabiyansa daga cikin masallaci wurin ibada. Fa auha ilaihi, sai yayi musu ishara an sabbihu bukratan wa ashiya, ku yi tasbihi, ku tsarkake Allah safiya da yammaci. Fa auha ilaihi, sai yayi musu ishara. Alwahyu huwa al-i'lam al-khafi السريع الخاص بمن يوجه إليه بحيث يخفى على غيره. أبين ake ce ma wahayi kenan, الإعلام السريع الخفي الخاص بمن يوجه إليه بحيث يخفى على غيره. In aka ce wahayi a harshen Larabci shine abin da kai ma mutane ishara, kana nufin su su san abin da kake nufi a gurguje, kuma ba ka son wani ya fahimta, shi ake ce ma wahayi. Amma abin da ake ce ma wahayi shar'an, kalamullahi ta'ala almunazzali ala nabiyyin min anbiya'ihi, shine wahayi. Matukan kai ba annabi ba ne, kai tururuwa ne, ke mace ce, kai wane ne, kai wane ne, duk wahayin da Allah ya maka abin da ake nufi kenan al-isharatu sari'a, wahayi ilhamin ne, wahayi menene, baka ba zai sa ka zamo ko ki zamo annabi ba. Mun gane ko? Fa auha ay ashara ilaihi, zuwa gare su, an sabbihu, tafsiriya kenan, ku tsarkake Allah. A cikin tasbihi tun zamanin Sayyidina Zakariya ake yi, tunda tsuntsaye, duwatsu duk sun taimaka ma annabi wa duk ana ashe tasbihi na da matukan muhimmanci. To me yasa ake sakaci da tasbihi? An sabbihu bukratan.